Bahushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce duk da tsauraran matakan da gwamnatinsa ke ɗauka a halin yanzu, gwamnoni ba sa zuwa bankuna domin cin bashi saboda biyan albashin ma'aikata. Wasu matasa biyu sun rasa ransu bayan faɗawa ruwa yayin da suka yi gudun tsira daga masu ƙwacen waya a Kano. Jami'an sojin Najeriya sun samu nasarar hallaka 'yan ta'adda uku a jihar Sokoto, yayin da ƙasar Iran ta ce wato ba za wato ta yi watsi da kalaman shugaban ƙasar Amurka Donald Trump na buƙatar tsagaita wuta da dakatar da yaƙi a tsakani. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau muna Talata, 21 ga watan Ramadan, shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 10 ga watan Maris ɗin 2026 miladiyya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce lokaci ya zo da gwamnonin Najeriya ba sa gaggawar zuwa bankuna domin cin bashi saboda biyan albashin ma'aikata. A cewar sa, tsauraran matakan da aka ɗauka saboda tattalin arziki ya sa a halin yanzu gwamnonin na iya yin albashi da kansu ba tare da sun ciyo albashi wato bashi daga bankuna ba. Gwamnonin wato shugaba Bola Tinubu ya bayyana haka ne yayin da ya tarbi tare da buɗe baki da shugabannin addinai da shugabannin gargajiya a fadarsa da ke Abuja, kamar yadda mai magana da yawunsa Bayo Onanuga ya tabbatar. Shugaba Tinubu ya yi alƙawarin ci gaba da dukkanin wato ɗaukar dukkanin abubuwan da kuma matakan da suka kamata domin ganin an farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar. Shugaban ƙasa Bola Tinubu tare da mataimakinsa Sanata Kashim Shettima sun yi buɗe bakin azumin watan Ramadan tare da sarakuna da kuma shugabannin addini a wato ɗakin taro na fadar shugaban ƙasa da ke Bila a Abuja. Taron buɗe bakin wanda ya gudana a jiya Litinin ya haɗa manyan shugabannin gargajiya da malaman addini daga sassa daban-daban na ƙasar, inda suka taru domin yin addu'o'i da kuma ƙarfafa haɗin kai a tsakanin al'umma. Wannan taro na daga cikin al'adar fadar shugaban ƙasa da take yi a watan Ramadan, inda ake haɗa shugabanni da masu ruwa da tsaki domin tattauna muhimman batutuwa da suka shafi zaman lafiya da ci gaban ƙasa. Hukumar kashe gobara a jihar Kano ta tabbatar da mutuwar mutane biyu bayan da suka faɗa wani ruwa a jihar. Mai magana da yawun hukumar Saminu Yusuf Abdullahi ne ya tabbatar da cewar sun samu kiran gaggawa a ranar wato Juma'a 6 ga watan Maris da misalin ƙarfe 4:04 na yamma, inda suka samu kiran daga wani Muhammad Abba wanda ya sanar da su faruwar lamarin a kan titin Ring Road da ke Kureken Sani a ƙaramar hukumar Kumbotso a jihar. Bayan samun kiran ne kuma suka yi gaggawar ɗaukar tawagar ma'aikatansu, inda suka je wurin kuma suka tarar wani Sadiq Isyaku mai shekaru 18 da wani Auwalu Isyaku sun faɗa cikin wani ruwa, inda bayan kuɓutar da su aka tabbatar da rasuwarsu. Tuni dai suka miƙa gawarwakin mutanen ga mahaifinsu Ibrahim Shehu da ke wato da ke unguwa uku a jihar. A binciken farko da suka gudanar, Saminu Yusuf Abdullahi ya ce matasan sun faɗa ruwa ne domin gujewa masu ƙwacen waya wanda suka yi yunƙurin yi musu ƙwace a yankin. A wani lamarin na daban kuma, a ranar Litinin 9 ga watan Maris da misalin ƙarfe 7:12, jami'an sun samu kira daga wani Abdullahi Aminu wanda ya wato aka sanar da su faɗawar wani cikin rijiya. Bayan jami'an sun isa wurin, suka tabbatar wani mai shekaru 40 mai suna Shitu Balarabe shi ne ya faɗa rijiyar. Jami'an sun tabbatar da kuɓutar da mutumin a raye tare da miƙa shi ga ɗan uwansa Jamilu Balarabe da ke Durumin Zungura a birnin Kano.
Shugaban gidauniyar Fatah Zango Foundation, Dr. Muhammad Musa Zango, ya ce matakan da gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ke ɗauka za su amfanar da yankin Arewa ba da jimawa ba. Dr. Zango ya bayyana haka ne yayin taron manema labarai da ya yi a cibiyar 'yan jarida da ke Kano a jiya Litinin. Ga wannan rahoton. Dr. Muhammad Musa Zango, jigo a jam'iyyar APC a Kano, ya ce sabbin dabarun da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kawo za su amfanar da al'ummar arewacin ƙasar ba da jimawa ba. Dr. Zango ya bayyana haka ne yayin ganawa da 'yan jarida a cibiyar 'yan jarida da ke Kano, wanda ya jaddada goyon bayansa ga tsarin tafiyar Shugaba Bola Ahmed Tinubu wajen kawo sauye-sauye a ɓangaren tattalin arziki da bunƙasar hanyoyin demokaradiyya. Ya ce farfaɗo da harkokin tattalin arziki abu ne da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya fara tuntuni, domin a cewarsa shi ma yana daga cikin waɗanda suka bayar da gudunmawa a ɓangaren gas, kuma idan aikin ya kammala 'yan arewa ne za su fi amfana tare da darawa har ma da godiya.
Rawar gani musamman ta ɓangaren farfado da ɓangaren economy na wannan ƙasa, wanda yake kun san abu ne ba jiya ya fara ba, shekaran jiya ba, ya daɗe sosai muna ƙasa, muna ƙasa, wanda ma ƙasar tamu akwai bayan Allah da mun nutse gaba ɗaya. To amma irin ku kuna addu'a, Allah bai sa mun nutse ba. To yanzu an zo wata gaba wanda an kawo waɗansu reforms wanda muke fata ko muka hango in Allah ya yarda za mu fito daga cikin wannan wahala da muka samu kanmu. Ba abu ne zai faru ba a dare ɗaya, dan dare ɗaya sai Allah. Shi sa ma Bahaushe za ka ji ya ce dare ɗaya Allah ke batu. Amma mu sai a hankali, sai kuma da addu'a. Amma reforms ɗin nan akwai su, kuma muna fata insha Allahu in suka kammala wannan wahala za mu fita. Ɗaya daga cikinsu wanda dole in faɗa, don ni wannan nema ina ɗaya daga cikin wanda suka ba da irin nasu gudunmawar, shine ɓangaren harkar gas. Insha Allahu in an kammala wannan abu, bi iznillahi ta'ala, arewacin Najeriya sai mun yi dariya, sai mun yi murna, sai mun yi rawa, sai kuma mun ɗaga hannayen mun gode wa Allah.
Ya ce dukkanin wani gyara da za a yi sai an sha wahala, don haka ya kira ga al'umma da su ƙara haƙuri tare da jaddada goyon bayansu ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu domin ganin an kai ga nasara akan gyaran da ake shirin yi ƙarƙashin shirin nan na Sabunta Fata. Ya ƙara da cewa babban burin Shugaba Bola Ahmed Tinubu bai wuce ganin talakawa sun mori roman demokaradiyya ba. A don haka yake jan hankalin hatta gwamnoni domin ganin sun yi ayyukan da talakawa za su amfana. Dr. Zango, wanda shine shugaban gidauniyar Fatah Zango Foundation, ya kuma nuna cikakken goyon bayansa ga sabbin shugabannin jam'iyyar APC da aka zaɓa a baya-bayan nan. Ya kuma yaba wa gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da ya zaɓi hanyar daidaita siyasar jihar da samar da haɗin kai da zaman lafiya a cikin jam'iyyar. A gefen taron kuwa, gungun mata da matasa da masu buƙata ta musamman sun buƙaci Dr. Zango da ya fito takarar sanata a yankin Kano ta Tsakiya, domin sun yi amanna da cewar zai yi abin da ya kamata wajen ci gaba da daɗaɗawa mutanen yankinsa. A cewar su, shekara da shekaru Dr. Zango ke ɗawainiya da al'ummar yankin da aljihunsa, wanda hakan ya sa suka amince domin ya jagorance su a zauren majalisar dattawan ƙasar, saboda irin gogewar da yake da ita a aikin gwamnati da kuma tallafawa marasa ƙarfi da yake ɗawainiya da al'ummar yankin sa shekara da shekaru.
Wannan kira kuma muna ƙoƙari zai amsa mana wannan kira Kano Central na local government 15, kuma aikinsa bai fasa ba, foundation ɗinsa bai fasa ba, a kullum aiki yake ciki. Ina sa ka aiki, ina ka tashi aiki, ina ka aiki. Kullum idan ka zo yana gani na kan harkar al'umma yake, akan harkar al'umma yake ta wani gudunmawa da yake. Mu ci gaba da masa fatan alkhairi.
Har zuwa yanzu Dr. Zango bai bayyana aniyar tsayawa takarar ba, duk da kiraye-kiraye da ake ta yi masa tuntuni. An gudanar da taron ne yau a cibiyar 'yan jarida a Kano. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.
Kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku a kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu. A lokacin watan azumin Ramadan, jikinmu na buƙatar abubuwa masu ƙara lafiya da gina jiki. A sakamakon haka, nake gabatar muku da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin lafiyar jikinmu da ɗanɗano a cikin girki. Babu shakka shi ne ya fi dacewa da lafiyar jikinmu, musamman a watan azumin Ramadan. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, ga kuma mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika, akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. A yayin sahur da buɗe baki, babu abin da ya fi dacewa mu yi amfani da shi face man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ya fi dacewa da lafiyar jikinmu a watan azumin Ramadan. Barka da watan Ramadan daga kamfanin Alrayyan Vegetable Oil. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Katafaren kamfanin Ɗan Musa Investment ya shirya fitar da kukunya a yayin bukukuwan ƙaramar sallah da babbar sallah. Ɗan Musa Investment gidan atamfofi, dogayen riguna, mayafai da takalmi da jaka na gani na faɗa. Wani abun burgewa a yayin da ake cikowa da rana. Kamfanin Ɗan Musa Investment na kaiwa har ƙarfe 12 na dare. Wannan dama ce domin sauƙaƙawa abokan cinikayya don kaucewa zafin rana da cikowar al'umma. Kamfanin Ɗan Musa Investment ya kawo muku galla-gallan kayayyaki na kece raini a farashi mai rahusa. Ga kayayyaki na yara mata har ma da maza, rantsatsin yaduka ga magidanta. Uwar gida kar a barki a baya wajen dogayen riguna, lafaya, atamfofi, takalma har ma da jakankuna. Katafaren kamfanin na nan a kantin Kwari, filin fakin kan titin Ibrahim Tayo a Kanon Dabo. Shakka babu, kamfanin Ɗan Musa Investment komai ka zo da akwai. Madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lambobin mu kamar haka: 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Farashin litar mai ya sake ɗagawa zuwa ₦1,350 a wasu gidajen mai a Kano. Wannan dai na ci gaba da faruwa ne yayin da ake ci gaba da samun wato ƙaruwar farashin man a kasuwar duniya. Sai dai a zuwa yau Talata, farashin gangar mai ya faɗi zuwa dala 90 daga dala ɗari da wato dala 119 da aka samu a jiya Litinin. Faɗuwar dai ta zo ne da kaso 8.45 a kan kowace ganga. Tashin farashin ya faru ne dai sakamakon yaƙi da ake yi tsakanin ƙasashen Amurka da Isra'ila da kuma ƙasar Iran, wanda hakan ya sa aka samu ƙarancin man a kasuwar duniya da ya sa farashin ya tashi. Sai dai kalaman shugaban Amurka Donald Trump na buƙatar tsagaita wuta tare da dakatar da yaƙin ya sa farashin gangar man ya faɗi zuwa dala 90 a zuwa yau Talata. Jami'an sojin Najeriya sun samu nasarar hallaka 'yan ta'adda guda uku a wani daji da ke jihar Sokoto. Sojojin sun hallaka 'yan ta'addan ne wato a dajin Kadam da ke ƙaramar hukumar Tangaza a jihar. Jami'an Operation Fansan Yamma su ne suka samu nasarar hallaka 'yan ta'addan uku tare da ƙwato makamai. Hakan na ƙunshe a wato wani Wato a cikin wata sanarwa da mataimakin mai magana da yawun dakarun runduna ta 8, Laftanar Kanal Olaniyi Osoba, ya sanya wa hannu, wanda ya ce waɗanda aka kashe ana zargin 'yan ƙungiyar Lakurawa ne. A cewarsa, jami'an sun samu bayanan sirri kan cewar 'yan ta'addan sama da 100 na shirin haɗuwa a dajin Kadam, inda suke ƙoƙarin zagaye wasu yankuna tare da kai musu hare-hare. Sai dai sun samu nasarar hallaka guda uku daga ciki bayan da suka yi musu dirar mikiya. Daga cikin makaman da suka ƙwato akwai bindigu ƙirar AK-47 da harsashi mai yawa da kuma wasu manyan bindigu. Bayan ci gaba da zagaye a yankin ne kuma suka ƙara ƙwato wasu makamai. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Iran, wato jagoran addini a ƙasar Iran ya yi watsi da buƙatar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump na cewar yaƙin da Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar kan Iran ya kusa zuwa ƙarshe. Kalaman na zuwa ne yayin da shugaban Trump ya shaidawa mahalarta wani taro a Florida cewar Amurka ta samu gagarumar nasara a yaƙin, don haka akwai yiwuwar kawo ƙarshensa nan kusa. Da yake jaddada dalilin kai harin, shugaban na Amurka Donald Trump ya ce Iran tana shirin kai hari kan Amurka ba tare da ya bayar da wata ƙwaƙƙwarar shaida ko hujja ba. Ya ƙara da cewa Iran ta yi ta ƙoƙarin sake farfaɗo da shirinta na nukiliya. Da yake amsa tambayoyi akan ko Amurka za ta kai hari kan wato sabon jagoran addinin ƙasar Ayatollah Mojtaba, Trump ya ce ba abu ne da ya kamata ya furta ba, ko da yake ya bayyana rashin jin daɗin sa kan zaɓin da aka yi masa. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran rana a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad tare da sauran abokan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa da fatan za mu sha ruwa lafiya.